Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Zain, me ya faru? Ya tambaye ta, idanunta cike da ƙwalla ta ce masa, baka san akwai ciwo ba? Na sani, amma ɗan kaɗan zan yi. Babu yadda ta iya, tana jin sa yana shigewa jikinta, wani irin runguma ta masa tana sauke ajiyar zuciya. Nan da ya shiga ɗiba albarkarsa, abin ba zai taɓa faɗuwa ga bakina ba, sai dai masu sauraro ku yi haƙuri. Haka ya buɗe musu shower a jacuzzi ɗin yana rungume da ita, kallon yadda ta yi laushi kamar ba ita ba yake yi. Fuskarta ta yi fayau kamar wacce ta yi jinya. Don haka ya kuma fito da ita, ya haɗa ruwan zafi ya shiga sabon gashi, sannan ya zauna a gabanta yana taimaka mata, idanunta a laushi. Haka ya gama gasa ta, sannan ya ce mata, za ki iya wankan tsarki? Gyaɗa masa kai ta yi, ya kuma cire ta ya tara mata wani sabon ruwa mai yawan gaske, sannan ya taimaka mata ta yi wankan tsarki, da kanshi ya ɗauko ta har waje ya kwantar da ita kafin ya dawo daga banɗakin har ta yi baccin wahala. Fita ya yi musu abin karyawa, sannan ya dawo ya kwanta a bayanta. Barci ya gaba da su baki ɗaya. Sai ƙarfe 1 na rana suka tashi, ta yi wanka ta bar ɗakinsa, ta dawo ta sauya kayanta. Ta ƙi yarda ta kuma saka wani kayan da ta tabbatar zai iya kunna Zain. Sai wata abaya da ta ɗauko mai ruɓi biyu ta saka a jikinta, sannan ta gyara fuskarta ta yi kyau kafin ta fito waje. Yana sanye da tirikwata sai rigar shi armless. Bai wanda mu ba, amma ya san saboda shi ta yi wannan shigar. Haka suka karya tana ɗari-ɗari da shi, ya ce, ki sauya kaya za mu fita. Ok, ta faɗa cikin sanyi. Komawa ta yi ɗaki ta cire kayan jikinta, sannan ta saka riga da zani, ta ɗaura babban mayafi a kanta. Yana ganin ta ya ce mata, ba za ki fita a haka ba, ki koma ki canja. Haka ta yi ta saka kaya yana kora ta tana canzawa, daga ƙarshe a bayar dai ta kuma sakawa suka fita. Ranar banda sallah babu abin da yake tsayar da su. Sai dare suka dawo gidan a matuƙar gajiye, wanka ta yi da sallar magariba a daddafe suka yi sallar isha sannan ta kwanta. Lokacin da ya gama abin da zai yi ya shigo ɗakin ta ya samu har ta yi bacci, tausayi ta bashi aka yi sa ya juya ya koma ya kwanta a ɗakinsa. Washe gari da kanta ta yi musu abin karyawa, ya fito suka ci, sannan suka dasa hira da buga game a falo. Wayarsa ya ɗauka ya kira Abul, ya ce masa ya ba wa hajiyarsa, nan take gaya masa an gama haɗa kayan lefansa saura a kai. Fatan dai yana nan lafiya, ya ce na nan lafiya ƙalau, sannan suka yi sallama. Kwanciya yana sauke ajiyar zuciya, ɗaga rigarta yana shafa jikinta. Sun gama lefanki suka ce za a kai. Kai haba, da gaske? Ya faɗa yana lalubar ƙirjinta. Da sauri ya saka bakin shi kamar jaririn da uwarsa ta yi nisa da shi, haka ya shiga sarrafa ta. Wasa ya shiga yi da ita daidai son ransa. Dan haka cikin kasalalliyar murya ta ce, Zain, wai kai kan baka gajiya ne? Ya faɗa yana ƙara matso ta jikinsa. A hankali ya gyara mata kwanciya a dogon kujerar, sannan ya shiga binta da wasu irin zafafan kisses masu tsayawa a rai, yana kashe ta da salansa. Idan yana mata haka mantawa take yi can ɗin akwai zafi, ta yi ta biye masa. A hankali zai kai kanshi babban birnin tarayyarta. Ganin yadda take ƙoƙarin explode, da sauri ya gyara nashi manhajar ya danna a kai. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Sai bayan da ya gama ta tuna da cewa akwai ciwo, kuka ta saka mishi, ya dinga zungure mata kai. Sannan ya ce, malama, ba na son gulma da kini bibi, kin ga mai min ihu kina cewa kina so a ci gaba, yanzu kuma za ki zo kina mun kuka. Kuka ta saka mishi tana ture shi, sannan ya ɗauke ta ya wuce da ita ɗakinta domin toilet ɗin ɗakinta ya fi nashi kusa. Sun gama wanka suka shiga wasan ruwa, haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Yana zuwa gurin karatunsa kuma yana zaman gida. Ita kuma ya nima mata wani asibiti da ke nan kusa da su inda za ta dinga zuwa don gudanar da aikinta. Aina'u zaune take gaban wani boka tana kallon rayuwar Zain da kuma Titi. Babu wani abu da zai shiga tsakaninsu kenan. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, babu abin da zai iya shiga tsakaninsu, sai dai ki ci gaba da cutar da ita yadda kika saba. A fakaice ki ci gaba, amma babu, domin yaron yana tare da addu'ar uwar riƙonsa. Mace ce ita mai addini, ba za ta taɓa bari wani ya cutar da shi ba. Sannan ko ba ita ba, ahalin mahaifiyarsa suna can suna neman shi.
Da masu addu'o'i masu matuƙar ƙarfi, ita kansa uwarsa babu wanda ya isa ya cutar da ita balle shi. Addu'ar ce take kare yaron da kuma Titi Lofemi. Kuma idan kika dage akan zaki shiga cikin al'amarinsu, to tabbas zaki wulaƙanta, yanda kare ma sai ya fi ki daraja. Amma ni ba zan iya miki aikin komai ba, sai dai wani mai rabon ganin baɗin ki je shi ya yi miki. Haka ta bar wurin bokan, a haka ta yi ta yawo tana neman bokan da zai mata aiki, kamar haɗin baki abu ɗaya suke gaya mata. Ba za ta iya ba, dole ne ta da mugun nufinta akan Titi Lofemi, domin idan har ta barta tabbas Titi ta yi galaba a kanta kenan. Garin Maiduguri, gidan Chief Imam na Borno. Zama Hajiya Amna ta yi tana kallon liman da ya zurfi cikin tunaninsa, ta ce, "Ya man?" Ɗago kai ya zuba mata idanu kafin ya mai da kan littafin da suke jere a gabansa. "Yaman, wata 7 da suka wuce ina yawan mafarki da Kaltume tana neman taimako na. Yaman, tun daga ranar da ta zo gidan nan ka kore ta, har yau bata kuma zuwa ba. Jiya na tura gidan Yarwa, aka ce min ba a san me irin wannan sunan ba. Na kasa haƙuri. Na je gidan da kaina, wallahi sun ce ba su santa ba. Yaman, don Allah kai wani abu, ita kaɗai ce ƙarama. Ita ce na rasa, ga 'yan uwa da kowa nata yana nan. Yaman, zuciyan uwa irina ya kasa ɗaukar ɓata ta yi ko mutuwa ta yi. Yaman, ban da kwanciyar hankali, don Allah ka yi wani abu a kai." Abin da ya faru shekaru 30 baya yana dawo masa a kansa tamkar a lokacin abin yake faruwa. Lokacin ba shi ne limamin Borno ba, baban shi ne, kuma shi ya ba da auren Kaltume. Duk cikin yaransa ita ce karama sosai, don daga kanta Hajja Amma bata kuma haihuwa ba. Duk da lokacin da aka ba da aurenta ta gaya masa ba ta son Abba Yarwa, amma ya ƙi kula zancenta har aka yi auren. Lokacin da ya dawo da ita daga ƙasar waje ta ƙi zama, mahaifin shi ya ce masa ya zaɓa ko 'yar shi ko shi, domin duk jikokin gidan ita ce ta ƙi yi masa biyayya. Don haka tana takowa gidan shi ma ya ba wa uwarta zaɓin ko aurenta ko kuma 'yarta. Ita kuma gudun abin kunya ga kishiyoyi ya sa ta amshi aurenta, ta ce 'yar ta tafi ta kama mijinta. Cikin rashin hankali ita kuma Kaltume ta ce wallahi gara ta shiga duniya da ta zauna da Abba Yarwa. Wannan dalilin ya sa ko da ta ɓace kowa yake faɗin yawon duniya ta shiga. A hankali tarihin ya shige, aka manta da ita, babu ita babu labarinta. Hawaye ne ya zubo masa, ya ɗago kai yana kallon Hajja Amna da take kuka wiwi a gabansa. "Ina son ta, ina son ganinta. Idan ta mutu kuma Allah ya ji kanta." Bata mutu ba, sai dai ta yi nisan zango da mu, kuma insha Allahu da ƙudurar Ubangiji Allah zai dawo mana da ita. Ba gudu ake ba idan ka yi kewar mutum, sarkin hankali, Madam Erika ta gaya mata tana wucewa sama tana faɗin, "Zan ga ranar da za ki yi hankali yarinya." San ba ta da kan gado. "Baba, kana jin mama ko? Kyale ta, kishi take yi don ta ga kin yi kyau, Miss Malik." Murmushi tai tana faɗin, "Papa, thank you, God bless you." Amin. Ita kan matar tana can gefe kamar baƙuwa, sai sha'awa suke bata. Jikinta ya sanyi sosai, bata cika tuna komai ba, amma ganin Zain ya tsaya mata a ranta. Zama kuwa da Titi da ta yi tana kallonta. Murmushi ta yi mata sannan ta ce mata, "Ba ki jin yare na, ba na jin naki, ban san yadda za mu yi mu yi magana da juna ba." Kamar ta san me Titi ta faɗa ta riƙe hannunta tana murmushi me cike da nutsuwa. "Allah ya baki lafiya. Gashi zan yi, zan yi." Tana son ta faɗa za ta yi aure ne, amma baki ɗaya wani irin kunyar matar ya sa ta kasa faɗar haka. Dole take ta wasa da hannunta da ta cire a cikin matar. Shafa kanta matar ta yi tana murmusa mata, alamar tana mata fatan alkhairi. Kallon matar ta yi, idanunta yana cika da kwalla. Haka kawai ta ga yanayin idanunta, fuskarta yana fusge da na Zain. Kawai da abin ta yi a ranta ta kuma kallonta, still kamar su ta yi yawa da juna. Riƙo hannun matar da suka haura sama, ta kai ta ɗakinta ta zaunar da ita, sannan ta wuce banɗaki ta yi alwala domin yin sallar la'asar. Tana fitowa ta shimfiɗa abin sallah. "Mami, ko za ki shiga banɗaki ki yi alwala ne?" ta faɗa tana kallon Allah ya sa ta fahimci abin da take nufi, sai ta ga bata ce komai ba. Takawa ta yi gabanta ta riƙo hannunta ta kai ta har ban ɗaki ta ba ta ruwa a buta, tana tsaye ta yi alwala, sannan suka fito ta gyara musu abin sallah. Suka gabatar da sallah, abin mamaki ba ta da matsala ko a sallah. Komai akan daidai da sani take yin sa.
Suna idarwa ta kira Bimbo ta kawo musu abinci suka ci tare. Tashi Titi ta yi ta nufi banɗaki tana kwara amai. A hankali wani abu makamancin haka ya wuce a idanunta. Dafa goshinta ta yi tare da lumshe idanunta, hoton abun ne da ya wuce a idanunta yake dawo mata. Ta shiga banɗaki da gudu, wani abu a bayanta. Miƙewa zumbur ta yi, abin yana dawowa kanta, ta samu Titi a durƙushe sai amai take yi. Tsuguna ta yi ta shafa bayanta har ta gama, ta ɗibi ruwa ta bata, sannan ta fito da ita bayan ta wanke mata bakinta. Kamar za ta yi magana sai bakinta ta yi nauyi. Dole haka ta taimaka mata ta kwantar da ita, sannan ta koma banɗaki ta tsaya, abin yana yawo a kanta. Wanke wurin ta yi ta fito ta zuba wa Titi idanu, a hankali ta ɗaga kafaɗarta kamar wacce aka mangare ta ta faɗi can. Abin tausayi haka Titi ta zo ta ɗaga ta ta kwantar da ita a gefen gadon, ita ma ta kwanta saboda rashin ƙarfin da ba ta da shi kwata-kwata. Kiran Zain ne ya shigo wayar, ta ɗauka tana faɗin, "Zain." "Femi, ya na ji muryarki haka?" "Amai na yi, sorry kin ji, za ki daina." "Zan, me ke damuna?" "Zan gaya miki bayan biki." "Ok, to yanzu ya kike?" "I'm fine, ba wani matsala." "Kin tabbata?" "Eh, na tabbata. Ni kuma da matsala, little man ɗina bai ƙoshi da ke ba." "Zain, me kake so na yi maka? Ka samu nutsuwa. Ba na son ka shiga damuwa kwata-kwata, babu abin da za ki yi min. Na turo maka hotona? No, bar shi, babu kyau. Zai saka na faɗa mugun yanayi. Bar shi, ai zan zo mu haɗa yi." Haka suka yi ta hirarsu sannan suka yi sallama. Yana kashe wayar ta kama bacci domin ta gaji. A Kaduna duk shagalin da ake da kai kaya da za a yi, Hajiya Umaima kallonsa kawai take yi. Ta fito za ta raka maman Judal, suka haɗu da maman Zain. "Hajiya, gara da baki ɗauki ‘yar kin basu ba, domin billahi azim Zain dai tsintaccen mage. Sannan duk faɗin gidan nan da kewayen arzikin yara na ne. To yara mata kuma me aka yi aka yi su sabida Allah, su da babu ai duk abu ɗaya ne. Duk wahalar Alhaji Abdulmalik Zan Malami tawace ni da 'ya'yana. Don haka daga ranar da ya faɗi ya mutu, wallahi ki sani a ranar za a raba gado, ki ɗauki tsiyarku ku bar mana gidanmu. Hajiya Salma, kar ki manta da batun haɗa Judal da Muhiddin. Insha Allah nan da wata mai kamawa za a yi." Tafawa suka yi sannan suka sheƙe da dariya. Hajiya Umaima ta ce, "Za a ga bikin 'ya'yan halak ba shegu ba da aka kawo su don a hana ka gori ba. Idan haihuwar ɗa namiji banza ne, wasu ma su yi mana." Kasa magana mama tai tana kallon ikon Allah, hawayen da bata taɓa zata ba suka zubo daga idanunta. Da sauri ta wuce sashen Hajiya da ake ta haɗa lefe. Da sai an gama sai a tuna ba a saka wani abu ba. Hajiya da Anti Rukayya da Anti Fatima da Anti Sadiya sai Jidda suka ganta ta shigo tana kuka. Hajiya da Anti Rukayya ba su wani mamaki ba domin dai sun san za a rina. "Hajiya, me kuma zan miki? Ina cikin soyayyar bikin tallafin marayan Allah ne," ta faɗa cikin ko in kula da lamarinta. "Hajiya Umma, don girman Allah ki yi haƙuri," ta faɗa cikin matsanancin kuka. "Akan me zan ji haushinki? Waye ya ce miki ina riƙe ki a cikin zuciyata? Zan ne kika ce ba za ki riƙe ba, Allah ya baki yara mata uku. To sai me kuma? Duk lalacewar masa ai tafi ƙarfin kashin shanu, duk yadda kika kai kika kawo, Zain ba zai taɓa maraici ba. Aje ma marayan Allah ne, to Allah bai nufa ya yi wa tangaririya ba, ya rufe asirinsa. Don haka ki riƙe kukanki, in dai Umaima ce, wallahi ba ki ga komai ba, yanzu kika fara." Umma ya faɗa, kallanta yaran suka yi suna tambayar me ya faru. Anti Rukayya ta ba su labarin komai, ƙura mata ido suka yi kafin suka ce, "Ikon Allah. Mama, da kanki ne kika yi haka? Ko wani ne ya sa kiki yi haka? Shi Zan ɗin ai ko a bola kika tsince shi ba za ki wulaƙanta shi ba, balle kuma mahaifiyar shi a lalurar hauka ta haife shi. Gani da Jidda neman haihuwa muke ido rufe, Allah bai bamu ba. Sai Sadiya kawai Allah ya bata yara biyu. Mu kuma har asibiti muke zuwa ganin likita a ce da sauran lokaci. Haba mama, wallahi wani ya ce za ki aikata haka ƙaryata shi zan yi, balle ke da kanki a cikin aikata haka. Ba damuwa, ke ce kika ƙi Zain, amma mu ɗan uwanmu ne, ba mu da madadinsa a rayuwarmu." Daga haka suka ci gaba da shirya kayan. Kallon ta Hajiya ta yi sannan ta ce mata, "Akwai faɗar da idan za ka yi Allah da kanshi yake taya ka. Akwai faɗar da kana fara yinsa za ka faɗi ƙasa wanwar, amma faɗar da Allah ya shiga da kanshi ba ƙaramin nasara ake samu ba. Allah ya kyauta halin Umaima."
Ai ba sabo ba ne a wurinki, sai ki ci gaba da cin maganin zama da ita, amma abin da bai faru ba ya riga ya faru. Abin da bai faru ba ake ƙoƙarin gyarawa. Daga haka babu wanda ya kuma ce mata ci kanki a wajen. Wajen ƙarfe 7 na yamma Uncle ya ɗauko Zain, Abul yana bayansu. Ya Aisha da jikinta? Tana nan tana fama da laulayi, sai dai bata san ciki ne da ita ba. Ina ga kamar tana cikin matan da ba su bin wata ne. I think shi yasa bata yi noticing ciki ne da ita ba, ya faɗa yana kallon gefen hanya. Zan kar ka manta, idan ya mace ce matata ce. Don ubanka insha Allahu ma namiji ne ba mace ba. Dan iska, na kuma jin maganar nan a bakinka sai na yanke maka gabanka. Banza, sai fa na aure yarka dan ƙaniyarka, duk bala'in da za ka yi sai ka kira ni sarkinka. Yarka ka yi wa ɗan saurayi irina mai kayan kashe. Ai kai gaba ta kai ka wallahi. Na yarda idan za ka bani auren yarka ka kira ni gaba da tsinan nema zan ɗauka. Ganin zai manna masa hauka ya sa ya banza da shi. Sake kiran Titi yayi, suka shiga hirarsu ta yaushe gamo har suka isa gida. Fita suka yi, ya shiga hiran shi da ita har kusan awa 2 tana zuba mishi rikici a waya, ita ba ta da lafiya. Ƙasa da muryarsa, "Na saya miki tiket, ki zo Kaduna jibi ki koma." "No Zain, ni dai ka jira a kawo komai tukunna. Ni fa bani da lafiya, jikina ban ciwo yake yi." "Allah ya baki lafiya, amma kamar baka damu ba. Anya ma ka damu da ciwon da nake yi kuwa?" "Waye ya gaya miki ban damu ba? Dan dai kar na zama marar haƙuri ne, da na ɗauke ki zuwa Denmark an duba minki." "Da gaske Zain? Wallahi ranar da aka kawo min ke, ki sani passport ɗinki yana hannuna, ba za mu kwana ba sai a can." Hmm, ta faɗa tana jan hmm ɗin. "Zain, wallahi ba ni da lafiya, babu inda baya mun ciwo a jikina. Ni dai ba zan bi ka ba, ka je ka cinye ni." "I'm not a vampire da zan cinye ki," ya faɗa yana dariya. "Sannan I'm not a monster da zan cinye ki. I'm a human being," ya gaya mata cikin wani irin salo na soyayya. "Amma ai kana da rusheshiyar abin da za ta cinye mutum ai." Dariya yana matse cinyarsa ya ce mata, "Idan na kama ki sai na cinye ki kuwa tatas. Thank God ba zan zo gidanka ba, ballantana ka cinye ni." "Hmm, kin ji tsoro kenan." "Me zai hana in ji tsoro? Ai kai ɗin ka cancanci a ji tsoronka. Balle ka ce wani abu. Kin san Allah ba za ki daina bani dariya ba. Wallahi na ji takaicin rashin ki a kusa da ni. Sosai fa. Idan ina kusa da kai, ai saka ni za ka yi a gaba kamar tuwo, gara da bana kusa da kai ɗin, ballantana ka samu damar cinye ni. Ok, zan kira ki kafin na kwanta. Bye." Ya kashe wayar shi, ita ma ta kashe wayar. Shi ma ya saka a cikin aljihunsa, sannan ya nufi part ɗin Hajiya, tana zaune ta dama mata fura. Ya shiga da sallama. Dama tun da ya dawo daga South Africa ya ƙi yarda su haɗu, sai yau asalin wasan ɓoye ya ƙare da Hajiya. "Sannu Shehu Jaha, ni nan hali dubu na ce maka kar ka tafi da 'yar mutane, amma ka wuce ka tasa 'yar mutane, kai da kanka ka san yarinyar nan dai ƙarama ce, ka je ka saka ta a loto, kai ta surfa musu 'yar mutane da duka. Zaina, ka kyauta kenan. Yanzu uwar me zaka ce min, 'yar mutane za ta tare da ciki wata 3 ko 4 kenan a tare da ita, ko kuma wata ma 6 zan ce. Ka ce ba ka son yarinyar nan, ashe ka zaga bayan fage ka ɗura mata ciki. Wani irin riko ne Abulkara'i bai maka ba, ashe kai mai da mu sakarkaru kai, kana can kana kwashe gararka." Shi dai bai ce mata ƙala ba, har ta gama faɗar ta, ta kuma koma rarrashinsa. Da tsaki Abul da Uncle Bashir suka bar falon domin sun san ƙarshe ita za ta yi faɗa, ita za ta bige da rarrashi. Na ga suka yi tafiyar su don ba su shirya kwasar kayan takaicinta ba. Miƙa masa furar ta ya zauna ya sha har da kilishin da aka kawo mata. Duk ya ci, sannan ya nufi part ɗin shi. Suka sunkuya hira shi da Titi tun daga ranar da ya dawo ba su zama. Suna Maiduguri da Zaria bikin Abul, haka ya jagoranci 'yan Maiduguri suka kai kayan auren Abul. Sai da za su dawo ne aka samu sauyin mota, wata babbar mata wacce ya ji suna kira da ya babba. Ta yi ta kallonsa jikinta yana sanyi har suka iso Zaria. Ganin Abul ya zo ya rungume shi yana faɗin, "Thank you sirikina. Matsa min dan iska." Daga nan suka wuce, shine take tambayar 'yan wurin ɗan waye shi. Ga gidansu nan, Zain sunan shi. Iyayensa suna cikin gidan kuma? Eh, suna ciki. Ikon Allah, wallahi kamar shi da ƙanwar mu ta ɓaci shekaru 30 Da suka wuce. Hatta dariyar da komai fa kamar Kaltume, ban taɓa ganin kama irin haka ba. Ayya, Zan, mamar shi tana cikin gidan nan, ko za ki shiga ne? In ji wata ƙanwar baban Abul da take aure a nan Kaduna ta faɗa. A'a, ba sai na shiga ba, kamar ce dai kawai ta yawa. Haka ne, wani lokacin dama za ki gani. A haka suka wuce gidansa Abul, aka shiga tattaunawa. Abul angon Aliya. Satin baki ɗaya babu zama, zirga-zirga da harkar bikin sa kawai ake yi, Zain bai da lokacin kansa. Sai Allah ya taimaka ita ma Titi ta bar shi su yi hidimar bikin. Tun ranar Laraba da aka fara bikin Zaid mai rintsa ba, sai ranar Lahadi da ya saka Abul da sauran abokanansu suka raka shi gidan shi da yake kusa da na Zain a Kinkinau. Komai na gidan iri ɗaya ne, Zain bai ga Aliya ba sai da suka raka shi, yarinya ƙarama ce. Su ma abokanan sun sha mamaki, addu'a sosai zan yi musu sannan suka fito, Abul riƙe da hannunsa. Zan, ina jin tsoron kar Allah ya kama ni da laifin lalata 'ya'yan wasu. Tausayi ya ba wa Zain, baka tuba domin Allah bane ba? Hawaye ne ya zubo masa ina faɗin, Zain, wallahi tsoro nake ji, gani nake wallahi Allah ba zai bar ni haka nan ba. Yes, zina bashi ne, Allah ya kare zuri'arka da biyan bashin da ka ci. Insha Allah ba za ka samu matsala ba. Idan ka samu, ka ɗauki hakan a matsayin hukuncin da Allah yake maka ne. Na gode sosai. Haka zan ya fito ya bar sa yana kuka, sai da ya mai isarsa sannan ya shiga ɗaki ya umarce ta da ta yi alwala. Shi ma yayi, suka shimfiɗa abin sallah ya ja su. Ya jima yana shararo addu'o'i, bayan ya gama jikinsa babu ƙwari ya fita ya kawo mata abin da suka shigo da shi, suka zauna suka ci, ba wani sosai ba. Sannan ya fita ya wanka, sannan ya shirya cikin farin kayan bacci, ya dawo ya same ta a zaune da kayan. Da kanshi ya haɗa mata ruwan wanka, ya ciro mata kayan bacci ya bata, sannan ya koma ɗakin ya zauna yana jiran fitowarta. Bayan wani lokaci ta fito, yarinya ce bata wuce shekara 16 ba, sai dai irin yaran nan ne da ƙashin girma yake sawa a yi musu aure da wuri, domin ba ƙaramin nonuwa gare ta ba. Shi kuma mayan yana ganin abu ya tura riga, bai da lafiya sai ya leƙa. Haka ta haura gadon yana kallonta, zuciyarsa tana rawa. Kashe wata ɗakin ya bi lafiyar gadon. Dama yaya lafiyar kura balle ta yi hauka. Abul tun da ya samu ƙirjin 'yar mutane ya ce bai san kwanan zancen ba, domin kamar zai tsinke mata su haka yake ji. Daga nan mutumin ku ya wuce hanyar bayan ya karanto addu'ar kusantar iyali, sai da ya lumshe idanunsa sannan ya fara bin hanyar. Jikinsa na rawa, ya manta yarinya ce ba wai babba ba. Abul ya shiga zurfar 'yar mutane kamar ya samu tuwon shinkafa miyar kuka. Haka ya zungure musu ita har wani ɗauke ta yake yi kamar zai sume, kafin dai abubuwa dai suka kankama. A gafarce ni, nan ma ba zan iya faɗa ba. Cikin shashshakar kuka ta ce masa, na damu sosai a kwanakin nan, zuciyata ba ta da nutsuwa, fata na duk inda take Allah ya karkato mana da hankalinta zuwa gida. Ta yi iyakan ƙoƙarinta amma da ƙyar ta daina kuka. Bayan watanni 3 tana tsaye a inda ake bikin gamawar course ɗin, yana sanye da uniform navy color, ita kuma sanye take da abaya dark green. Ta yi masifar kyau, ga cikar da ta yi daga sama har ƙasa, wani irin fresh ta yi, da ka ganta za ka fahimci matar mijinta ne. Daga inda aka ba shi kyautar, idanunta a kansa, tana jin wani irin natsuwa a ranta. Daughter juyawa ta cikin girmamawa ta ce, "Yes papa, congratulations, Ubangiji ya baku zaman lafiya." "Amin papa, ki yi haƙuri da shi, amma yana da kirki da daɗin zama," ya faɗa cikin tsananin kulawa. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwa shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.